Assalamu alaikum warahmatullah. Kun san da cewa Burkina Faso da ma ƙasashenmu Mali da Niger ba mu aje zinariya a cikin ƙasashenmu sai mun hiddata. Wannan cikin ƙa'idan ce da ƙasar Faransa ta sama ƙasashen Francophone da cewa ba su aje zinariyansu a cikin ƙasashensu. To Mali ita ce ƙasa ta uku a cikin Afirka gaba ɗaya masu hiddo zinariya. Burkina Faso ita ce ƙasa ta huɗu a cikin Afirka masu hiddo zinariya. Amma a ce wa'innan ƙasashen ba su aje ko gram ɗaya na zinariya a cikin ƙasashensu, wannan kayan kumya ne ga duka shugabanninmu da suka wuce. A yanzu Niger, Mali da Burkina Faso a cikin ƙasashe suke aje zinariya. Mun gani Mali da take amshi zinariyanta daga kamfanin Barrick Gold take aje shi a cikin Bamako. Mun gani Burkina Faso kamfaninuka da Captain Ibrahim Traore ya yi na cikin ƙasa masu tono zinariya kuma a aje su a cikin ƙasa. Mun gani Niger yanzu da ita ma take dokan wannan hanya na cewa za a tono zinariya a cikin ƙasa kuma insha Allah a aje ta a cikin ƙasa. Wani abu ne mai haɗari. 'Yan uwa, ga ƙasashenmu na AES, sai mun kama musu, sai mun kula. Saddam Hussein saboda zinariya aka je aka kashe shi, aka tattaro duka abun da yake aka kula mu shirin yana da bomb atomic, bomb atomic kin shi zinariya ce. To mu kama musu don mu kare ƙasashenmu, don Allah ya kama mana muma, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, zan fara yi muku magana game da al'amarin da nake so mu magana da shi. Za mu yi magana akan harkar noma ne. Gwamnati ta ɗauki matsayinta, mu kuma talaka mu ɗauki namu matsayi. To kenan me za ku yi? Wannan isar da wannan saƙon haƙƙin ku ne ku ‘yan uwa irina wanda nake magana game da mu, game da al'amarin namu ne. Ku ne za ku isar da wannan saƙon ta hanyar wannan kafa social media ta TikTok ɗin nan da kuma ta hanyar WhatsApp da sauran abubuwa. Ku watsa wannan bidiyo domin ya je ma shugabanninmu, domin su tashi su taimake mu, su fito su shigo ciki abin da aka son su shi mu ko talakawa wanda an namu haƙƙi cikin wannan al'amari mu yi. Al'amarin noma, ƙasar mu ta Nijar, Allah ya huwace mata kyauta kala-kala. Allah ya mata kyauta guda uku wanda dukkan al'umma, dukkan wata ƙasa da take son ci gaba bisa ga harkar noma, to Allah ya baiwa Nijar wannan abun wanda wasu ƙasashe na duniya suna neman shi ruwa jallo. Allah ya azurta mu da fili na noma, ektoti miliyuka na noma wanda Allah ya azurta mu da su. Abu na biyu da Allah ya yi mana arzikinsa, ya yi mana arziki na ruwa. Ƙasar mu tana da ruwa a ƙasa wanda za a fito da su a yi noma, wanda wani ruwan talaka bai iya fito shi. Akwai shi mai sunan ruwa, gulbin na ruwa akwai su, amma talaka bai iya zuwa can wurin ya nemo ruwa. Wannan aiki na waye? Aiki na gwamnati ne. Allah kuma bayan ya ba mu ruwa sai ya muna arziki na rana, ya ba mu iska. Waɗanga abubuwa ne guda huɗu waɗanda ni'ima ce. In ana buƙatar ruwa akwai rana, ana buƙatar ruwa har wayo kuma iska zai fito da ruwa. Yau ko wani abun aka haɗa mai juyawa zai juya ya ba da wutar lantarki, ruwa su fito da cikin ƙasa. Wannan aikin waye? Aikin gwamnati ne. Hukumarmu, Allah ya huwace muku dama wadda ya kamata ku yi amfani da ita, wadda za ku fita daga cikin damuwar talaka. Talaka ba zai kalle ku kuna da iranun ba, talaka ba zai kalli kuna sayar da zinare ba, talaka ba zai kalli kuna sayar da petrol ba a cikin Nijar, bai damu da su ba. Domin mu matasa, abun da an buƙatar mu a wurin ku, ku a matsayin ku na shugabanni namu, waɗanda ku ne ya kamata ku fitar da mu daga cikin irin waɗannan matsalolin wanda mu ba za mu iya fitar kanmu a ciki ba. Haƙƙi na farko da muke kira ga gwamnati, wanda muke so ku ku yi fartajen wannan bidiyo a matsayin ku na talaka ƴan uwana, domin su ji su yi amfani da shawarwarin da al'umma suke ba su domin fitar da talakawa daga cikin damuwa. Yanzu kowace komin a Nijar da muke da su, komin nawa muke da su? Idan gwamnatin nan za ta ciyo bashi, ko ba ta da kuɗin ta ciyo bashi na motoci waɗanga na forage, a ce Nijar kowace komin, kowace meri da muke da ita akwai mota ta forage. Na tabbatar a wannan komin sai an samu matasa waɗanda za su iya aiki da wannan abar domin fito da ruwa ga dukkan wanda yake da buƙata ya zuba kuɗi. Ga kason abin da zai zuba, maimakon a kashe miliyan 1 a forage, a sauƙaƙe a raba biyu, talaka ya zuba kuɗin shi a yi. Wallahi za mu samu sauƙi fiye da yadda kuke tsammani. Za a tashi matasa, kowa zai iya noma kansa abin da zai ci.
Wata rana har gwamnatin ta sayi abun a hannunsa ta tarsuwa har ta sayar ma wasu ƙasashe. Hanyoyin yawa gare su wanda ya kamata ita hukumar mu ta yi amfani da su domin warware wannan matsala. Amma mafi sauƙi ƙaramar hanya ita ce irin wannan. Harkar noma. Akwai ƙananan abubuwa na noma, ɗan ƙananan ƙananan taraktar wanda ake riƙewa da hannu a yi noma. Wanda talakawa suna buƙatar su daga gwamnati, ta yo odan su, ta zo ta saida ma talakawa su a farashi mai rahusa, domin talaka ya samu ya fita daga cikin damuwar da yake ciki. Gwamnati, wannan haƙƙin ki ne. Mu kuma talakawa matasa, Allah ya ba mu dama mu tashi mu ba da gudunmuwarmu da ƙarfinmu da lafiyarmu domin gudanar da na ayyuka. Ke gwamnati ki kawo, mu kuma mu tashi mu jajirce mu. Yanzu muna da buƙatar, talaka na da buƙatar abubuwa irin wa'annan da gudunmuwar gwamnati akan ficewarmu daga cikin damuwa ta rishi, ta babu, ko ta neman abinci, ko ta zuwa wasu ƙasashe domin yawon duniya. Domin gwamnati ke za ki muna wannan, mu kuma mu zama jajirtattu mu tsaya cikin ƙasarmu. Kenan yanzu ya rage ga gwamnati ta kawo kayan aiki, bayan ta kawo kayan aikin kuma ita ko ta faɗakar da matasa, ta ba su shawara domin zaunawa a cikin ƙasashensu domin kishin ƙasarsu. Ƙasarmu tana da ni'imar da tafi kowane ƙasashe da suke kewaye da mu. Muna da yawan filin noma, muna da ƙasa mai albarka, muna da ruwa, muna da iska. Wasu ƙasashen suna da ruwa amma ba su da rana. Shi kuma akwai lokacin da noman na rani ma yana buƙatar zafi, ba sanyi yake buƙata duka ba. Al'amarin nan jama'a, mu gode wa Allah. Gwamnati, ki godiya wa talakawan ki, shine ki taimake su, su yi alfahari da ku, bayan ba kuma za su sa muku albarka, su sanya ma 'ya'yanku albarka. Jama'a, mu ya sharing din wannan bidiyo domin ya tafi, sako ne na musamman da na turo shi zuwa ga shugabanninmu. Ina kira gare ku da ku yaɗa min wannan bidiyo domin taimakon kai da kai ne.
Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Allahu akbar. An ƙara tashin hankalin Turawan Yamma, France da America. Burkina Faso sun bullo da wani sabon salo wanda sun ƙara nuna ma duniya cewar Thomas Sankara ya dawo. 'Yan ta'addar da aka turo mutum 5,000 Burkina Faso, Allah ya ba Ibrahim Traore nasara, ya babbake wasu, ya kama wasu. Wannan yasa Burkinawa sun gane cewar takon sakar da Traore ya shiga tsakanin shi da Turawa Yamma ba za su bar shi ba, su kuma sun bullo da wata sabuwa yanzu. Wannan sabon modifan abin da suka zo suka ɗago wannan Thomas Sankara in suke nuna cewar kambun nan na neman inci ya taso ne ya ba Ibrahim Traore. Traore shine yanzu ya dawo maimakon Thomas Sankara, ya ƙara ɗaga hankalin Turawan Yamma. Jama'a, wanda bai san Thomas Sankara ba, wanga shine Thomas Sankara, shugaban neman inci na duk duniya a cikin babbaku da warwaro duk duniya, wanda aka sa na uku wajen neman inci. A Afirka yana na biyu in ka cire Nelson Mandela, shine a Afirka wanda na biyu Turawa suka yi rubuce-rubuce littattafan shi a France, a America, a Italiya, wanda ke da kwai game da neman inci da yadda za a yi a neman inci, wanda Italiyawa suka ce duk ƙasar da take neman inci ta ɗauki wannan littafi na Thomas Sankara su je su karanta su yi aiki da wannan abu. Wallahi su sun yaba da wannan mutumin, sun yarda da cewar revolution ne shi. Yanda Thomas Sankara ya gaidi abubuwan da yake so ya yi da abubuwan da ake yi na neman inci, su Burkinawa da duniya suka ce duka wannan abubuwan sai da yanzu Ibrahim Traore irin su ne yake yi da irin su ne yake maimaitawa. A cikin wani bayani nashi da jawabi, Thomas Sankara ya ce mu da kanmu mu ne za mu riƙe ƙasarmu, ba za mu yarda ba wasu su zo dinga ba mu izini da umarni ga yanda za mu, ga yanda za mu. Ya ce ba zai yiwu ba. Arzikin ƙasarmu, ya ce mu ne da kanmu za mu dinga tafiya da shi, mu yi abin da ƙasarmu za ta ci gaba, mu raba 'yan uwanmu da yunwa da talauci, ba wani zai dinga ba mu umarni ba. Ya ce yanda aiki yake kuma, duk shekara idan aka yi aiki aka gina likita 20, lakwal 20, to shekara mai dawowa likita 40 za a gina, lakwal 40. In aka gina gida 1000, to wata shekara gida 2000 za a ginawa, wata shekara a gina gida 3000. Ba za a tsaya a yi aikin da Turawa suke so ba. In an yi aiki guda da shi za a yi ta yawo sai an yi shekaru 3, 4, 5. Ya ce wannan ba ci gaba bane ba, ba su yarda da wannan al'amarin. Traore ya ce 'yan ƙasa ku sani, kuma cikin mulki na revolution ya ce dole ne Duk abin da muke tafiya da shi, ya ce sai mun zo mun muku bayani dalla-dalla, mun gaya muku kowane lokaci ga inda aka kwana, ga inda aka tashi, ga dalilin da yasa muke yin aiki, ga dalilin da yasa Turawa ba su mu, ga abin da muka yi, ga abin da kuma za mu yi. Ya ce wannan shine zai sa a ci gaba, 'yan ƙasa su yarda da mu cewar mun zo don ƙasa, mun zo don al'umma. Daga ƙarshe ya ce dole ne 'yan ƙasa ku sani ba wanda zai zo ya gyara muku ƙasar su sai ku 'yan ƙasa, sai kun haɗa kai, haɗa kanku da za ku yi ku ciyar da ƙasar ku gaba shine al'amarin da zai ba ku ci gaba da neman incin da za ku yi har ku yi nasara. Ya ce ba za mu bari ba, ku bayan ranmu ko da mu mutu muna so ku riƙe wannan abun ku daga cikin ku ya shiga zuciyarku ku zo ku dinga yi. Ibrahim Traore da Burkinawa sun nuna ma duniya da Faransa da Amerika da duniya ba su da sabon tsari nasu, ba su da wani niyya, su abin da suke so yanda Thomas Sankara ya so yayi Faransa ta kashe shi, to irin wannan abin ne za su yi, irin shi ne kuma Ibrahim Traore yake yi. Duniya duka abin da ake kira Thomas Sankara ya dawo, Thomas Sankara ya dawo, su ma Burkinawa haka suke cewa. Allah ya sa kuma gaskiya ne wannan al'amarin, shine revolution na gaskiya. Shi da kanshi Traore kuma sai da ya maimaita wannan magana, ya ce mu duk abin da za mu yi 'yan ƙasa don ku za mu yi shi, sai abin da zai ciyar da ƙasar mu gaba, sai abin da zai sa mu ci gaba shine. Yau in Traore ya gina gida 1000, gobe sai ka ga ya gina gida 2000. Yinda Thomas Sankara ya faɗi haka ya zo ya hau, dan daman program ɗin shi ce shi duk abin da Thomas Sankara ya ce bai bai ce shine in Allah ya ba iko shi zai yi. Thomas Sankara ya gai wasu mutane ba za su zo su ciyar da ƙasar ku gaba bai ce ƙarya ne. Wasu mutane ba za su zo su ba ku tsari ba, su auza ku bisa tsari wai wanda za ku ciyar da ƙasar ku gaba, ya ce ƙarya ne. Turawan yamma yake gayi kenan su da suka musu mulkin mallaka. Ya ce ku ne da kanku 'yan ƙasa, da mu da ku za mu zawa mu zauna mu tsara ƙasar mu, mu yi shawara duk abin da zai ciyar da ƙasar mu gaba mu gaya muku, ku ji, ku sani, ku gani, kuma mu zo mu yi shi a aikace. Wannan shine revolution na gaskiya, shine Thomas Sankara yake.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.